Masu kallonmu da sauranmu kai tsaye a halin yanzu a daidai wannan lokacin ƙarfe 10:57, wato 11 saura minti 3 kenan. A hali yanzu ina nan a collection center ta tattara sakamakon zaɓe na ɗan majalisar dokoki na jihar Zamfara wanda aka gudanar a yau 16 ga watan 8 na shekara ta 2025 a mazaɓar Ƙauren Namoda ta Kudu. Inda wannan collection center ɗin take, wato cibiyar tattara sakamakon zaɓe, tana nan a wata secondary school da ke garin Kasuwar Daji. Kuma zuwa yanzu an ba da sakamakon zaɓe na mazaɓu guda uku cikin guda shida da ke a wannan yanki. Mazaɓu guda shida ke ga wannan yanki waɗanda suka haɗa da Kagara, a Saka Jiki, Banga, Kyambarawa, Kuryar Madaro da Ɗan Isa. Wanda zuwa yanzu an samu sahihin sakamakon zaɓe na mazaɓu guda uku, saura guda uku ake jira. Wannan shine halin da ake ciki.
Su waɗannan a sakamakon zaɓe da anka samu na mazaɓu uku, ya alƙaluman zaɓen suka tafiya?
To, za mu ba da sakamakon zaɓen ne ga jam'iyyun da aka sani waɗanda suka hito takara. Wurin jam'iyyu guda 10 ne suka hito wannan takara, amma dai da yake hamayya tana tsakanin jam'iyyar PDP ne mai mulki a jihar Zamfara da kuma jam'iyyar APC mai mulki a tarayyar Najeriya wadda take adawa a jihar Zamfara. Ga sakamakon zaɓen kamar yadda aka bayyana shi. Za mu fara da mazaɓa Kagara. A mazaɓar Kagara, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'u 783. Ta samu ƙuri'u 783. Jam'iyyar APC kenan a wannan mazaɓa ta Kagara, yayin da jam'iyyar PDP ta samu 682. 682.
Kenan wannan mazaɓar APC ke kan gaba.
Don haka a wannan mazaɓar jam'iyyar APC ce Allah ya ba nasara a wannan zaɓen. Wato kaga a mazaɓar Kagara jam'iyyar APC ta samu nasara. To sai a mazaɓa ta biyu, ita ce Saka Jiki. Da a Saka Jiki jam'iyyar APC ta samu ƙuri'u 1,021. 1,021. A yayin da jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'u 359. 359 a wannan mazaɓa ta Saka Jiki.
Kenan nan ma
Wanda a wannan mazaɓar jam'iyyar APC ce ta samu nasara. Sai a mazaɓa ta uku. A mazaɓa ta uku ita ce Banga. A Banga jam'iyyar APC ta samu ƙuri'u 1,163. 1,163. A yayin da jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 1,466. 1,466. Wanda jam'iyyar PDP ce ta samu nasara a wannan mazaɓa ta Banga. Zuwa yanzu waɗannan su ne aka samu sahihin sakamakon zaɓensu. Yanzu ana jiran mazaɓar Kyambarawa da mazaɓar Kuriya wanda suna ma kusa ga Kasuwar Daji. Sai kuma mazaɓar Ɗan Isa wadda take da nesa da wannan gari, wadda ita ma ana jiran sakamakon zaɓen ta, wanda bayan tattara sakamakon zaɓen ne kuma wanda ya yi yawan ƙuri'u, to shi baturen zaɓe mai alhakin bayyana sakamakon zaɓe zai bayyana ɗan takara da kuma jam'iyyar da ta yi nasara insha Allah.
A wannan hali da ko in ce a halin yanzu da ake bayyana wannan sakamakon zaɓe, ya wurin da ake bayyana sakamakon zaɓe yake, ma'ana a jami'an tsaron da a wurin?
Akwai jami'an tsaro kamar yadda ka sani na 'yan sanda da civil defense, akwai jami'an INEC, akwai wakilan jam'iyyun duka suna wurin. Wakilin jam'iyyar PDP yana wurin, wakilin jam'iyyar APC yana wurin, wakilan sauran ƙananan jam'iyyu ma duka suna wurin. Sannan masu bayyana sakamakon zaɓe sukan zo su bayyana, kuma a tambaye su adadin ƙuri'un da aka haɗa da ƙuri'un da aka soke, duka suna bayyanawa.
Ya al'umma ke karɓar sakamakon ko kuma ya sauran jam'iyyu ke karɓar sakamakon?
Zuwa yanzu babu wani wanda ya kalubalanci sakamakon, kasancewan ba a gama tattara sakamakon zaɓen ba. Sai bayan an gama tattara sakamakon zaɓen ne watakila jam'iyyun za su iya bayyana matsayin su a kai. Amma dai zuwa yanzu ana ci gaba da karɓar sakamakon zaɓen Daga ainihin wakilai waɗanda alhakin tattara sakamakon zaɓen yake a hannunsu.
Akwai wani hasashe da ake yi na cewa yau za a iya kammala karɓar sakamakon zaɓen duka, ko kuma ya kuke jin labarin abubuwan da ke zuwa?
Eh, to abinda ba za mu iya bugun gaba mu ce hakan ba, domin bayan bayar da sakamakon zaɓe na ɗaya na mazaɓa ta ɗaya da mazaɓa ta ɗaya, wato Kagara da kuma Sakajiki, an ɗan tahi kamar ɗan short break, sannan aka anshi na Banga. Yanzu kuma an tahi short break wanda zuwa yanzu ba a koma balanta za mu iya sanin me yasa ko kuma wani dalili ne yasa aka ƙi ko kuma ba a ci gaba da bayyana sakamakon zaɓen ba. Amma dai wataƙila ma iya cewa mazaɓar Ɗan Isa, kamar ban lura da cewa wakilin su wanda zai ba da sakamakon zaɓen ya shigo wurin nan ba, kasancewa dama mazaɓar tana da nisa daga inda ake tattara shi wannan sakamakon zaɓe.
Kenan in na fahimce ka, mazaɓar a Kuriya da kuma mazaɓar Tambarawa kenan masu miƙa sakamakon zaɓen sun zo wurin.
Zuwa yanzu dai kuma ba a kira su ba, balantana mu iya gane cewa sun zo wajen ko ba su zo wajen ba. Amma dai yanzu idan an koma za mu iya gane cewa suna a wurin domin bayar da sakamakon zaɓen ko kuma dai ba sa wajen.
To muna godiya, sai dai kuma in akwai wani ƙarin bayani za mu ja daga baya.
Duk abin da ƙarin bayani, insha Allah za mu sanar da masu kallon mu da masu saurare mu su ci gaba da kasancewa tare da mu.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.